Najeriya ta ce sau da kafa za ta goyi bayan dokar canja fasalin haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aikewa zauren majalisar ƙasa. Suna masu cewar gaba ce da ya kamata a tallafi shugaba Tinubu wajen cimma muradansa na canza fasalin gudanarwa wannan ƙasa. Sai dai kuma ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan arewacin Najeriya ACF ta ce babu wani ɗan takara da za ta goya wa baya a kakar zaɓen shekarar 2027 da ya wuce ɗan arewacin Najeriya, ganin yadda shugaba Tinubu ke zuwa da tsarin da kaɗai zai bunƙasa yankin kudancin Najeriya.
Mu ba mu da suka akan wannan matsaya ta su, illa iyaka dai kawai muna kira a gare su cewa don Allah su dan ƙara nazari, ya zama na duk ɗan takarar shugaban ƙasar da za su goyi bayansa daga yankin arewa sun ba shi jadawalin abubuwan da in ya zama shugaban ƙasar zai yi domin farfaɗo da yankin arewar.
Sai dai wasu dattawan na ganin wannan mataki na waccan ƙungiya wani nau'i ne na raba kan 'yan Najeriya da suke ganin bai kamata dattawan su dinga zuwa da irin wannan tsari ba.
Har idan suna cewa su ba za zaɓi kowa ba sai 'yan arewa, to ƙasar raba ta za su yi. Babu dalili muna cikin zaman lafiya a Najeriya wani ya zo ya ce a'a, shi ba zai zaɓi kowa ba sai ɗan arewa. Wannan ya saɓa wa zamantakewa.
Majalisar Wakilai ta Tarayya ta yi fatali da dokar wa'adin shekara 6 falle ɗaya ga shugaban ƙasa da kuma gwamnonin tarayya, wanda wasu ke ganin fatali da dokar shine zai ƙara inganta tsarin ɗorewar demokuraɗiyya a Najeriya.
Yanzu kamar mu arewa maso yamma muna da jihohi guda bakwai. Wannan jihohi guda bakwai su koma jiha guda ɗaya, kuma mu samu ko gwamna ɗaya ko kuma premier. To wannan duk ajanda ce ta wacce ake so a koma ga regional government. Abin nan mutane ba sa goyon bayan shi, kuma 'yan majalisu dai sun yi watsi da wannan, ba su goyi bayan shi ba.
Wannan barazanar ta kana so ka koma ita take taimaka wasu su dage su yi abin kirki, amma in ka san so ɗaya za ka je, sai ka je kai ta ɗibar kuɗi, kai ta tanaji da kanka da iyalinka, ka tara abin da kake so.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
Ita harka ce wadda ake yi da kori he gwiwa. In Kwankwaso yana son ka, duk wahalar ka ko baka yi ba ko ka yi, za a taimake ka. In ko baya ƙaunar ka, dai a wahalar da kai in ka kai fanta ba sama to a banza ne. Dan wani zai zo yanzu da kuɗin sa ya shiga gaban ka. Haka tsarin yake, ba tsarin demokuraɗiyya ba ne ba a Kwankwasiya.
Irin wancan gwarawan da wancan baƙin 'yan siyasa da aka fara ɗauko mu, babu wanda ya isa ya kuma gaya Injiniya Rabi'u Kwankwaso bakan magana a jihar Kano nan muddin muna cikin wannan tafiyar. Kowaye kuma butulci a siyasa, ni ba kai na faro ba kuma kai na aka fara ba.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya kuma gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ya ce babu yadda za a yi gwamnonin Najeriya su watsa wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙasa a ido kan batun dokar sake fasalin harajin kayayyaki VAT wanda yake ci gaba da ɗaukar hankali a Najeriya. Hope Uzodinma ya ce ƙungiyarsu za ta yi aiki kafaɗa da majalisar dokoki ta ƙasa domin ƙarfafa haɗin gwiwa kan ƙudurin kawo sauyin haraji. Ya kuma jaddada cewar ƙudurin da suka haɗa da dokar harajin Najeriya da daftarin kula da harajin Najeriya da kuma dokar hukumar tara haraji ta Najeriya, sai kuma dokar kafa hukumar tattara kuɗaɗen shiga na haɗin gwiwa, dokoki ne da ke nufin gyara tsarin biyan haraji a Najeriya. Wancan taro dai da ƙungiyar gwamnonin Najeriya suka gudanar a jihar Imo wani mizani ne da ke nuna tsarin da gwamnatin tarayya ta zo da shi ba lallai ya iya samun tasgaro ba, inda wasu ma ke ganin gwamnatin za ta yi amfani da 'yan majalisa ne domin tabbatar da dokar ta wuce salin alin ba tare da an samu matsala ba. Wataƙila irin hakan ce ta sanya ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya ACF a karo na gaba ta sake kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake duba ƙudurinsa na sake fasalin dokar harajin wannan ƙasa. Inda ƙungiyar ta ce la'akari da halin da 'yan Najeriya ke ciki, musamman 'yan arewa, bai kamata a sake zuwa da wasu tsare-tsaren da za su sake jefa ƙasar nan cikin matsala ba. A cikin sanarwar da ta fitar bayan taron da ƙungiyar ta gudanar a jihar Kaduna, ACF ta nuna rashin gamsuwarta da manufofin tattalin arziki na gwamnati mai ci, inda suka bayyana cewar suna ƙara taɓarɓarewa ga kuma wahalar da talakan Najeriya ke fuskanta.
Sanarwar wadda Farfesa Tukur Muhammad Baba ya sanya wa hannu a matsayinsa na sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar ta ce irin raunin da yankin arewa ke fama da shi, wanda al'umma na fama da matsalar abinci da ƙarancin samun ilimi mai inganci baya ga rashin hanyoyin dogaro da kai, bai kamata kuma gwamnati ta sake ƙoƙarin jefa yankin arewa cikin matsala ba. Sai dai kuma ƙungiyar ma ta ce a yanzu ta yanke shawarar kin goyon bayan kowane ɗan takarar shugabancin ƙasa matuƙar ba daga yankin arewacin Najeriya ya fito ba a kakar zaɓen shekarar 2027. Shugaban ƙungiyar, Farfesa Mamman Mike Usman, ya ce ganin yadda 'ya'yan al'ummar arewacin Najeriya ke gararan ba a titina, babu wani tsari da gwamnatin tarayya ta zo da shi wanda zai shafi talaka kai tsaye. Sanarwar tana mai ganin gara ta ɗauki matakin goyon bayan ɗanta wanda ya fito daga arewacin Najeriya. To sai da kuma wannan ra'ayi bai yi wa wasu daga cikin dattawan arewacin Najeriya daɗi ba da suke ganin wannan mataki kamar kawo wa demokuraɗiyya cikas ne, ganin ƙasa ɗaya al'umma ɗaya da Najeriya ke tafiya akan wannan dandamali. Dattijo Isa Bellaja na daga cikin dattawan da ke kallon ra'ayin ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan arewacin Najeriya su canja tunani.
To ni wannan ra'ayi a matsayin da dattijo ya saba wa zamantakewar Najeriya. Najeriya ƙwaya ɗaya ce, abin da ake nema a zaɓi mutumin da ya dace wanda zai muna adalci. Adalci ake nema, kuma adalci ɗin ana iya samu a kowace irin ƙabila. Ba cewa aka yi a raba ƙasar nan ba. Har idan suna cewa su ba za su zaɓi kowa ba sai 'yan arewa, to ƙasar raba ta za su yi, sai su fito kuma su ce a raba Najeriya, suna buƙatar arewa yadda za su riƙa ɗora shugaba na arewa baki ɗaya. Amma babu dalili muna cikin zaman lafiya a Najeriya wani ya zo ya ce a'a, shi ba zai zaɓi kowa ba sai ɗan arewa. Wannan ya saɓa wa zamantakewa. Najeriya ɗaya ce, sanatocinmu ɗaya ne, kowanne wakili yake ake turawa Abuja ya wakilce mu. Saboda haka mu wakilanmu da muka zaɓa, sanatoci da 'yan majalisar tarayya, su ne ya kamata su nuna wa gwamnati kuskurenta, ba su zama 'yan amshin shata ba. Kuma al'adar nan tamu ta arewa da Najeriya, duk mun haɗu a abu ɗaya. Mun haɗu a son kuɗi. Babu wani wanda zai shiga gwamnatin nan bai haɗa kai da ɗan uwansa ya samu kuɗi ba. Ya za a rage sata? Ya za a hana zalunci? Ya za a hana danniya? Ya za a kashe a ta'addanci da ake yi? Ya tsarin abubuwan da ya kamata da ta arewa su duka kula da shi kenan. Ba magana ce wai an daina zaɓen kowa sai ɗan arewa ba. Shi kenan ɗan arewa shi kaɗai ne zai mulkin ƙasar nan? To in haka ne a raba ƙasar nan. Me yasa ake yaƙi da 'yan Biyafara? Don sun ce a raba ƙasar nan. Nnamdi Kanu yana nan a tsare. Dan mi? Dan ya ce a raba ƙasar nan. Idan ana neman ya kamata da mutuntaka, mu ne 'yan arewa, mu ne zaman lafiya. Idan muka bujire, babu ƙasar da za ta zauna lafiya. Saboda haka mu a fatanmu ya kamata 'yan arewa su yi tunanin wata hikima za a yi na a samu a zauna lafiya. Bayan zaman lafiya, wani abu za a yi a hana sata? Wani abu za a yi a tusa sanatocinmu su yi abun da ya dace? Ba zancen ba za a zaɓi kowa wani sai ɗan arewa. Ku idan kuna son ku yi mulki ko kuna son ku gyara, ku fito zaɓe, ku fito harkar ƙasar nan. Kar ku koma gefe kuna jefa kalmomin da zai zama to fitina a ƙasar nan. Har abada a sami kyakkyawan halaye da kyakkyawan magana a Najeriya, musamman a ɗan arewa, shine mutumin da fi cancanta a riƙa koyi da shi, ba ya zama to ɗan arewa shine zai zaƙulo hanya ta fitina ba.
Dattijo Isa Bello ja kenan, guda daga cikin dattawa da ke bibiyar harkokin da suka shafi yau da kullum a Najeriya. To amma a wajen masu nazartar harkokin siyasa da yau da kullum irin su Comrade Al-Amin Albarra, ya ce ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya suna kan hurumin doka, musamman da suke ganin akwai wani da za su goyi bayansa a tsarin shugabanci.
Wannan abu ne wanda yake a dimokuraɗiyyance ba su da aibu, ra'ayinsu ne a dimokuraɗiyyance, a dokance suna da wannan damar. Amma abin da ya kamata su fahimta shine ai an yi shugaban ƙasa ɗan arewa wanda ya shekara 8 kuma ya mai da hannun agogo baya. So kamata ya a ce duk ɗan takarar da za su goyi baya su yi yarjejeniya shi da su cewa yankin arewa ga abin da za ka yi mana a fannin ilimi, ga abin da za ka yi mana a harkar wutar lantarki, ɓangaren ilimi, ɓangaren tattalin arziki da sauran abubuwa da ya zamana arewa, yankin arewa ya zama koma baya. To irin waɗannan abubuwan shi ya kamata a ce sun goyi bayan ɗan arewa kuma sun yarjejeniya da shi cewa zai musu in ya zama.
Kuma da ana ganin kamar misali wannan Kalamai ne na kamar wato raba kan al'umman ƙasa Najeriya, musamman za su ce su daga arewa suka fito, kawai arewa kawai suka sani.
A gaskiya duk wanda zai faɗi wannan kalma, alal haƙiƙa za mu kalle shi a matsayin wanda bai fahimci ma'anar ma mulkin demokuraɗiyya ba, domin a demokuraɗiyyance mutum yana da ikon da zai goyi bayan wani yanki ko ɗan takarar wani yanki, komai rashin cancantarsa, komai kuma cancantarsa. Mu ba mu da suka akan wannan matsaya ta su, illa iyaka dai kawai muna kira a gare su cewa don Allah su ɗan ƙara nazari, ya zama na duk ɗan takarar shugaban ƙasar da za su goyi bayansa daga yankin arewa sun ba shi jadawalin abubuwan da in ya zama shugaban ƙasar zai yi domin farfaɗo da yankin arewar. Domin ka duba za ga cewa alƙalma sun tabbatar da yankin arewa tunda ake mulkin siyasa mu ne muke zama koma baya ta fannin ilimi da fannin tsaro ɗin nan. Ya kamata a duba al'amuran ƙwarai da gaske, su sharɗantawa dukkanin ɗan takarar shugaban ƙasar da za su goyi bayansa cewa ga abin da zai yi in ya zama a fannin tsaro, ga abin da zai yi in ya zama a fannin wutar lantarki.
Comrade Al-Amin Albarra kenan, guda daga cikin matasan da ke bibiyar harkokin siyasa da zamantakewa yau da kullum. Gaba ce da Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ciyo bashin dala biliyan 2.2. Majalisar Dattawa dai ta amince da buƙatar lamunin ne bayan da ta yi nazari kan rahoton da Sanata Aliyu Wamakko ya gabatarwa zauren majalisar a matsayinsa na shugaban kwamiti kan basussukan cikin gida da waje. Bashin da ya kai naira tiriliyan 1.7 wanda za a karɓa kan kuɗin musaya daga naira 800 zuwa kowace dala ɗaya, za a yi amfani da shi ne wajen cike giɓin naira tiriliyan 9.1 na kasafin shekarar 2024 mai karewa. Sai dai ahalin jam'iyyar PDP na masu cewar dama sun sha jan hankalin 'yan Najeriya da su ƙaurace wa zaɓar APC a baya, amma suka yi kunnen ƙashi, gashi nan a yanzu al'umma na sake shiga wahala, kamar yadda Aminu Gurgu Mai Fulo ke waɗannan kalamai.
Yau ina tabbatar muku bisa ƙididdigar intelligence faɗina, gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Buhari abinda ta ci mana bashi zambar kuɗi tiriliyan 102, saboda haka tiriliyan 24 ma ta batan dabo, kaga tiriliyan 126 kenan, wadda cewar zargin da muka suka daka wawa suka wawushe. Yau ga gwamnatin mai girma shugaban ƙasa jago jago, wadda tuni na gaya muku dama ba zai iya gwamnatin nan ba, kuma mutukar ya karɓi wannan gwamnatin sai kun rasa inda za ku sa ranku. Amma kuka ki mana fatan alheri, kuka ki yadda da mu, yau kuka kawo wannan gwamnatin, zargin da aka yi tasiya ta biya. Me kuke nufi? Yau ga wannan majalisar ta yan anshin shata da muke zargi, wadda cike take da zarge-zarge, ina tabbatar ma da almandana da kuma cewar sarrai da dakawawa a kuɗaɗen mutane. Yau gashi an ce ta sa halewa wannan gwamnatin ta mai girma shugaban ƙasa domin a daɗa ciwo bashi na sama da tiriliyan 2 da yan kai. Abinda intelligence faɗina suka yi ƙididdiga na cewar gwamnatin mai girma shugaban ƙasa ta Bola Tinubu daga hawan ta zuwa yanzu ta ci ma tiriliyan 62 a intelligence report na jam'iyyar PDP, domin su ne za su bani ƙididdiga ta gaskiya. Na tabbatar maka abin da muka ci bashi jam'iyyar PDP tsawon shekara 16 tiriliyan 9, amma a majami'a, a masallatayya, a gidan suna, a gidan sadaka, ba inda ba a zage mu an tozarta mana ba, hatta akan man fetur ɗin nan, hatta akan tattalin arzikin ƙasa da muka inganta. Amma yau ina tabbatar maka duk wahalar da ake sha da gurzar talaka da ake da baji ba gani, amma fatan alheri suke mata, suna cewa wannan ma abin wai daga Allah ne. Amma duka wannan fatan alheri da addu'o'i ba su iya yi mana ba jam'iyyar PDP.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP wannan ƙasa. Sai da kuma wannan na zuwa a lokacin da majalisar wakilai ta yi watsi da ƙudurin dokar wa'adin shekara 6 falle ɗaya ga shugaban ƙasa da gwamnoni da kuma matakin shugaban ƙaramar hukuma. Inda majalisar ta nemi a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar nan kwaskwarima na shekarar 1999 da ta tanadi wa'adin mulki na tsawon shekaru 6 ga ofishin shugaban ƙasa da gwamnonin jihohi da kuma shugabannin ƙananan hukumomin. Kudirin dokar, wanda ɗan majalisar wakilai Ikenga Ugochinyere na jam'iyyar PDP jihar Imo da wasu 'yan majalisa 33 suka ɗauki nauyinsa, ya kuma buƙaci a yi zaɓen shugabannin ƙasa na shiya-shiya da kuma gudanar da zaɓe a rana guda. Dokar da aka gabatar a zauren majalisar wakilan dai na neman sauya sashi na 76 da 116 da kuma sashi na 132, sai kuma sashi na 136 da wasu ƙudurai domin neman tabbatar da dunkulewar ƙasa Najeriya. Sai da kuma bayan karanta wannan doka a gaban zauren majalisar tarayyar, sai 'yan majalisar mafiya rinjaye suka ƙi amincewa da waccan buƙata.
Inda ma Honorable Garba Ibrahim Isu ya bayyana mana dalilai da ya sanya har ma majalisar ta ce bata gamsu da waccan doka ba.
A wannan dai, kamar yadda ka sani, shine abin da ake cewa private bill, wato daga wacce take ta yin kai. Dan majalisa ne wanda yake kudancin Najeriya ne, kudu maso gabas, shi ya kawo wannan. An yi karatu na farko, yanzu ya nemi a sa wannan abu ya zama karatu na biyu domin a maida shugaban kasa ya zama ya shekara 6, gwamna shekara 6, sannan kuma ya zama na an koma maimakon jihohi ana da shiya shiya guda shida a Najeriya. To an zo an karanta a karatu cewa ga shi ga abin da ake nema. To bayan an yi, aka nemi wa zai goyi bayan wannan kuduri. To gaskiya majalisa ta yi fatali saboda 'yan majalisa ba su goyi bayan wannan kuduri ba, duk da ana da dama a kawo shi domin a je a yi abin da ake cewa a ji ra'ayin jama'a. To kudurin ma shine wanda ake faɗa cewa dead on arrival, daga zuwan shi ma a mace ya zo, saboda ba a ma goyi bayan cewa ya ma tafi karatu na biyu ba. To kaga babu zancen wannan magana kuma in wani abu ake so akan wannan sai dai kuma nan gaba insha Allah.
To ba kwa gani cewa watakila da an ba da dama an tattauna, watakila za a iya gano abin da yake nufi ko kuma alfanun shi wannan?
Ai abin da ake nufi a shi shine su suna so a rushe maganar jihohi ne a koma kamar region. Yanzu kamar mu arewa maso yamma muna da jihohi guda bakwai: Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, Kano, Jigawa. To abin da suke nufi wannan sai mu koma ya zamana kamar mu muna da jiha guda ɗaya, wannan jihohi guda bakwai su koma jiha guda ɗaya. Abin da suke so su dawo da shi kenan, kuma mu samu ko gwamna ɗaya ko kuma premier. To wannan duk ajanda ce ta wacce ake so a koma ga regional government, wanda kuma kusancin dai abin nan mutane ba sa goyon bayan shi shine kuma 'yan majalisu dai sun yi watsi da wannan, ba su goyi bayan shi ba.
Yanzu kenan babu wani yadda zai iya dawo da dokar, ko misali ya ce zai je mata gyara ya dawo da ita
kenan? Ko gobe wani yake so ya dawo da ita, zai dawo da ita akan ai mata gyara. To ita majalisa ai ka san magana ce ta jama'a, idan aka kawo ta in ta wuce za ta tafi, in kuma bata wuce ba to ba za ta tafi ba.
Honorable Garba Ibrahim Disu, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale a zauren majalisar tarayya. Yana waɗannan kalamai ne a gabar da Alhaji Gidado Ahmad Satatima na ganin ɗaukar wannan mataki na ƙin amincewa da dokar zai taimaka wajen kowane zaɓaɓɓe ya yi abin da ya kamata lokacin wa'adinsa don gujewa yauƙaƙa tsarin cin hanci da rashawa.
Wannan sun taimaki dimokuraɗiyya, domin duk shugaban da ya san in aka zaɓe shi so ɗaya ba zai dawo ba, to mafi rinjaye ba za su taɓuka rawar gani ba, ba za su yi abin da wannan barazanar ta kana so ka koma ita take taimaka wasu su dage su yi abin kirki. Amma in ka san so ɗaya za ka je, sai ka je kai ta ɗibar kuɗi, kai ta tanaji da kanka da iyalinka, ka tara abin da kake so. Wannan 'yan majalisu kun yi hange, abin da kuka yayi daidai, gwara da kuka yi fatali. Kullum mutum ya riƙa sa ran zai dawo, za a kuma zaɓarsa, wannan zai taimaka.
To amma misali baka ganin cewar wannan doka ko da an yi ta watakila za ta iya amfanuwa, tunda shekara 6 ya fi a raba falle biyu ɗinan da ake shekara 4?
Shi ɗan siyasa wannan shekara 4 da zai falle ɗaya, ƙarawarsa ita ce kishiyar, saboda haka ita yake hange. In gwamna kake so kake ka maimaita, yanzu ko a nan Kano gwamnan da yake kai abinda za ka faɗa ya farin ciki ka ce sai ka yi huɗu so biyu, duk da fa ƙarewa za ta yi. Ka duba ka ga yadda aka yi Malam Ibrahim Shekarau, Allah maimaita gwamnatin malam, haka muka dage Allah maimaita. Kwankwaso da ya zo ya yi so ɗaya da ya faɗi duk ɓacin rai da tashin hankali ya ji saboda ba zai ƙara ba, amma da an toshe so ɗaya kaga ya tafi kenan. Dawowar da ya ita ce ta sa ya yi abin da ya dace. Ganduje da ya zo ya falle ɗaya da aka zo ka duba da inconclusive da buganan da ɗaukar kankara a kai duk shekarun nan nasa shekara 90 da wani abu, amma haka aka riƙa ɗora masa kankare saboda yana so me ya ƙara ya ci gaba. Wannan ƙarawar ita ce kishiyar wato ɗan shugaba zai dage tsayin da yi abin da ya dace. Saboda haka muna goyon bayan wannan abin da suka yi, zai zama barazana ga shugabanninmu su fi tsayawa su yi abin da ya dace.
Honorable Gidado Ahmad Satima kenan, mataimaki na musamman ga Sanata Barau I Jibrin. Sai dai kuma ahalin siyasar Kano na ganin irin yadda Sanata Barau I Jibrin ke sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa abin ayaba ne. Ko da anan ma Comrade Khalid Fara'a ya ce Sanata Barau na ci gaba da fito da tagomashin yayyafin alkhairi ga al'ummar jihar Kano.
Ba don komai ba saboda mutum ne wanda yake da tsari da hangen nesa. Tun daga ranar da aka fara zaɓar sa, zaka ga zai wuya a yi cikakken sati 2, sati 3, wata guda ba tare da wani ya kawo wani aiki wanda zai fi amfani al'ummarsa ba, ko kuma wanda zai amfani Kano baki ɗaya. Yanzu ma haka babu abin da zamu ce masa sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan babura da ake ƙoƙarin za a kaddamar da raba su ranar Asabar, wadda ta yi daidai da 23 ga wata na wannan 'yan sanda da za a bayar, babu abin da zamu ce sai dai Allah ya saka masa da alkhairi, domin ba shi Sanata Barau Jibrin Maliya babu wani kala aiki wanda zamu zo mu magana cewa zai yi wanda bai yi irin shi ba a baya. Wannan babura yanzu da zai ba ma'aikatan tsaro, shi ma ya a baya ya ɗauki motoci ya ba wa wa'annan jami'an tsaro, ba don kuma ba don a ƙawata a ci gaba da kula da harkar tsaro a jihar Kano. Yanzu ma haka sai ya ce to 'yan sandan nan a ɗauki baburan nan a raba musu shi ma don su ƙara inganta aikinsu da kula da aikin tsaro a jihar Kano. Babu abin da zamu ce masa sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. Baya ga haka, Sanata Barau Jibrin Maliya a dai wannan satuttukan ya zo ya kawo ƙudurin cewa a je a local government 13 nan da yake wakilta, kowace local government za a dinga zakulo mutum 200 duk wata, za a dinga ba su naira 10,000 10,000, wanda suke 'yan dangwala, don su ma su ci gaba da amfana, ci gaba da cin moriyar garaɓasar demokuraɗiyya da ake ciki. Baya ga haka kuma muna amfani da wannan dama domin taya al'ummar garin Garo murna da farin ciki bisa ICT center da ya yi alkawarin zai gina musu, sannan da mini stadium. Wannan abubuwan ya sa wanda bai san Sanata Barau Jibrin Maliya ba ma addu'a yake masa akan cewa Allah ya sa ya zama gwamnan jihar Kano 2027, saboda mutum ne da ya cancanci a bishi a matsayin shugaba jagora.
Comrade Khalid Far'a kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC na gidan Sanata Barau I Jibrin. Sai dai kuma a baya an ji yadda ahalin siyasar Kwankwasiya na ganin tsarin da ake tafiya a kai akwai koma baya a ciki, har ta kai ga tsohon jami'in yada labarai na jam'iyyar NNPP a Kano, Honorable Musa Nuhu Yankaba, ke ganin tsarin da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayinsa na madugun ɗariƙar Kwankwasiya ke tafiyar da jagorancinsa akwai koma baya a ciki. Comrade Nura Muhammad Dakata ya zo da taya biki dangane da wannan hali da irin su Musa Nuhu 'Yan Kaban ke ciki.
Musa Nuhu Yan Kaba ya tuna yanzu shi in ka tambaye shi a karan kan waye uban gidan shi a Kwankwasiya, ba zai ce ma wani bane ba. Musa Nuhu Yan Kaba ya san ni, na san sa, ya san halin Kwankwasiya, ko kuma ni na san matsayin Kwankwasiya, domin ni na riƙe PRO na ƙungiyar Kwankwasa kawai na faɗin jihar Kano. So saboda haka Kwankwasiya ita umarni ne, tsari ne, hema dugu yana yi da kai, in ba yi da kai duk wahalar da kake yi a banza ce. Saboda haka ire-iren su Musa Nuhu Yan Kaba suna da yawa, sun fi mutum miliyan 5 a jihar Kano nan wanda suke da irin wannan korafe-korafen nasa. Hiru suka yi, suke jiran lokaci kawai ya zo su san matsayinsu. Saboda hima haka ko ya koma layin wancan, ko kuma ya tsaya a matsayinsa, ko kuma ya sanya za a yabi layin da zai amfana. Amma wa'annan mutanen, tsarin Kwankwasiya kowa ya sani tsari ne na umarni, sai abu Madugu abin da ya ce. Gwamna ne a jihar Kano ya ce ya kwana bai bacci ba, kowa in ka bashi amana ya ci. To saboda haka a wannan tsarin Musa Nuhu Yan Kaba yake tunanin za a zo a taimake shi. Gwamna yana kuka, wasu wanda suke bin gwamna suna kuka, wanda yake jin daɗin gwamnatin nan kowa ya sani mutum ɗaya ne. To saboda haka he abin da mutumin ɗayan nan ya faɗa ya ce hi za a yi, za a yi. Madugu ne, shine uwar gwamnati, shine uban gwamnati, kamfanin sa ne. He wanda ya ga dama yake so ya dora za a dora, wanda baya so a sauƙi a sauƙi za a sauƙi. Kwanan nan fa gwamna ya fitar da hoto cewa zai yi gyare-gyare a ofis ɗinsa da ofis ɗin gwamnati da ita kanta gwamnatin gaba ɗaya za a yi gyare-gyare. Dole abin da Madugu yake so yi za a yi. Saboda haka Musa Nuhu Yan Kaba yadda hi dan gwagwarmaya ne ya dawo layin mu na yan gwagwarmaya. Gani muka yi ba mu da mafita a tsarin nan, muka fita muka hakura, domin ita harka ce wadda ake yi da kori he gwiwa. In Kwankwasa yana son ka, duk wahalar ka ko baka yi ba ko ka yi za a taimake ka in yana ƙaunar ka. In ko baya ƙaunar ka, dai a wahalar da kai in ka kai fanta ba sama to a banza ne, dan wani zai zo yanzu da kuɗin sa ya shiga gaban ka. Haka tsarin yake, ba tsarin demokuraɗiyya bane ba a Kwankwasiya. Kowa ya sani ciyamomi aka fitar yanzu da advisory da kamsuloli da waye da waye, amma ka tambaya waye ya fitar? Gwamna ne, mataimakin gwamna ne, sakataren gwamnati ne, wane? Babu ɗaya, Madugu ne.
Comrade Nura Muhammad Dakata kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano. Sai dai kuma Sunusi Kata Madobi a matsayinsa na sabon bakon kwashe ya ce dama a baya da ya bi wancan tsari na Gandujiya babu abin da aka tsinana wa tsarin siyasar yankinsa. A don haka sun aminta da jagorancin Kwankwaso a wannan lokaci da kuma gwamna Abba, musamman da a yanzu ya ce zai biya haƙoƙin tsofaffin kansilolin jihar Kano.
Tun da ake yaƙin nan da Injiniya Rabi'u Kwankwaso, faɗa min inda aka kai shi ƙas da butilayen 'yan siyasar da agololin da 'yan cikin gidan. Injiniya Rabi'u Kwankwaso shi yake tsayar da zaɓe a ci zaɓe, shi ne yake kayar da zaɓe a jihar Kano, domin su Ganduje, su Barau, su Tijjani Gwarzo shaida suka fi Injiniya Rabi'u Kwankwaso suka samu biyan buƙatar su. Ballantana wa'ancan butilayen 'yan siyasar 'yan Kano ta Kudu mutum biyu, sai da kuka kwance-kwance kuka bi Injiniya Rabi'u Kwankwaso buƙatar ku ta biya. Na san Kabiru Alasaririn Amatuwar Sani na Mowa su suka tsaye da kai.
Takara in dai waɗancan tsintattun 'yan siyasan har na ji ana turo min wani yaro, to kai yaro, ina son tabbatar ma a turo min namiji gangan. Har yanzu su nusa kata a gidanmu nake kwana. Injiniya Rabiu Kwankwaso, na faɗa mutuka raba a siyasa, na taho tafiyarsa zan yi tafiyar Injiniya Rabiu Kwankwaso da Abba Kabiru Yusuf, Abba Gida Gida, Alhajiji na Goda da Zawa'i. Masoya ne na Injiniya Rabiu Kwankwaso, masoya ne na Abba Gida Gida, 'yan san al'umma ne, ba 'yan kiɗan ka na jiyo ba. Duk jihar Kano ba wanda ya isa ni ce zai gan wata magana a tsarin siyasa, ko bako ko ɗan gida ko mace ko namiji ko ɗan haya facis, domin ina tafiya akan mahin, ina iya zama akan kujera, kuma ina iya yawo na, kuma a garinmu nake kwana a Madobi Local Government. Dan haka irin wancan gwarawan da wancan baƙin 'yan siyasa da aka fara ɗauko mu za su gaya bakan magana, babu wanda ya isa ya kuma gaya Injiniya Rabi'u Kwankwaso bakan magana a jihar Kano nan muddin muna cikin wannan tafiyar. Kowaye kuma butulci a siyasa, ni ba kai na faro ba kuma kai na aka fara ba. Za a ji ni me aka ban har za a yi min wani gori a ce wani yi butulu. In dai butulci ne a siyasa ya ƙare daga kan su Ganduje da Kwankwaso, ya ba su dama suka ci amanarsa, ya ba su Kabiru Alasarin, ya ba su Kawu dama suka ci amanarsa.
Sunusi Kata Madobi kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya na yankin ƙaramar hukumar Madobi, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.